Daman bana goyon bayan wannan tallafin fetur. Har yanzu nan da ake magana, duk duniya ba inda ake sayar da mai da arha kamar Najeriya. Tallafin man fetur ɗin nan mu haƙura da shi, saboda idan an duba, idan kai duba mai aka 85 masu amfana ba talakawan ƙasar ba ne.
Suna ganin kamar ma shi magana ta Bola Tinubu a ranar da aka rantsar da shi, wasu suna ganin maganar kamar subul da baka ne, saboda ba karanta yake daga takarda ba, kasancewar kuma a tsarin gwamnatin tsohuwar gwamnatin shugaba Buhari sai a watan Yuni ne, in ji ƙungiyar IPMAN, ƙarshen watan Yuni ne wannan tallafin man fetur zai ƙare.
Zaradini, babu tallafin man fetur da fa bai same shi ba ne. Ina ganin wani bai gane Hausar da ake nufi ba. Abinda ake bin Najeriya a wannan ɓangaren wannan tallafin man fetur din naira biliyan 24,000, ma'ana triliyan 10, triliyan 24 kenan. A wannan ɓangaren fa kawai ake bin Najeriya na wannan karɓar kuɗi a ran me aka ce a ranci kuɗi a bawa wayancan masu sawo mai dan tallafin man fetur. Ba Bola Ahmed ba ne ya cire tallafin mai. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, former president, shine yan majalisu suka yi doka suka kai masa ya sa hannu.
Kai a ganin ka, ɗan Najeriya wanda ya ɗauki ɗan yatsansa irin wannan ya dangwala wa Bola Ahmed Tinubu domin yana ganin rayuwarsa za ta kyautata, kana ganin a yanzu wannan furucin na Bola Ahmed Tinubu zai sa shi farin ciki?
Ai duk wanda ya fahimci Bola Ahmed Tinubu, musamman ma wanda ya zaɓe shi, to wallahi sai ya mai kya fahimta. Na farko dai ba zai ma ƙarya ba, ba zai ce ma zan yi ba zan yi ba.
Kana ta magana sai an yi haƙuri an yi abin nan haka, wasu kuma suna cewa to shin haka yadda kuka yi ta gaya wa mutane su yi haƙuri da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta wuce za a sha jami'a, haka ita ma gwamnatin Bola Tinubu ko mako ɗaya ba a cika ba za ku fara a yi haƙuri har shekara 4 masu zuwa in an gaggauta an yi 8.
Gwamnatin me yake cewa, gwamnatin Malam Bola Ahmed Tinubu, muna tare da kai yanzu in Allah yarda, kuma insha Allahu za ka ga abin da za ta kawo. Wallahi ni da kai ɗin nan za mu yi dariya, tunda dukkan mu ɗin nan muna buƙata mu ya muna ƙaunar Najeriya, muna son jama'an Najeriya, muna son ci gaban Najeriya.
Masu bibiyar mu, barkamu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa tare da ku, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To bayan dogon lokaci ba a ji daga mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ba. Jama'a daban-daban sun ta rubuto wasiƙa da tsokaci suna son su ji Dauda Adamu Kahutu Rarara ya ansa wasu tambayoyi, to kuma an ji shi ya wato ya yi shiru. Gashi ya zo wato yana tare da mu a nan DW Hausa, inda zai yi jawabi koko inda zai magana akan abubuwa daban-daban, kuma mu ma za mu miƙa tambayoyinku daban-daban. Da fatan za ku kasance tare da mu. Hajji Dauda Kahutu Rarara, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Ina ma masu kallon mu da bibiya fatan alkhairi, ina ma kowa fatan Allah ya sa yadda muka shigo wannan mulki na Malam Bola Ahmed Tinubu, to Allah ya sa mu yi lafiya mu ƙare lafiya, kuma na Allah ya ƙara kawo ma wannan ƙasa tamu zaman lafiya da kuma ƙaruwar arziki gaba ɗaya.
To idan muka je kai tsaye ga abubuwan da ke faruwa a Najeriya, shin menene ra'ayinka ne kan yadda kwana ɗaya da zuwan Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban Najeriya, Najeriya gaba ɗaya ta tsunduma cikin matsalar man fetur, ya kai ga kusan kowa yana ɗora hannunsa a ka?
To ai wannan dai ina ganin, Zaradini, ra'ayina ko kuma ba ra'ayina ba, abu ne daman dai wanda daman yana nan. Ganin matsalar mai ai ba wai kwana ɗaya ba ne, a'a, akwai abin da ina ganin ya faru wasu ba su sani ba. Wasu gani suke Bola mai aka cewa zuwan Bola Ahmed Tinubu ne aka cire tallafin mai, wanda me aka tallafin man nan an cire shi tun watanni 3 kenan ko 4 ko ma fiye da haka. Amma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ne ya ci gaba da me ake cewa yin ƙoƙari a nemo duk inda za a nemi kuɗi a ce me ake cewa a je a biya wannan harkar tallafin mai, wanda wannan kuɗin ma da ake ci, wannan kuɗin da ake nemowa bashi ne ake nemowa, ana ta ƙoƙari ana biya.
Saboda haka maganar tallafin man fetur, idan ma Malam Bola Ahmed Tinubu ya ce sai ya ba da kuɗin tallafin man fetur yanzu, to sai fa an koma an yi doka, dan doka ce aka yi a majalisa, kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa mata hannu. Ba wai zuwan Bola Tinubu daga zuwan shi kwana ɗaya kawai zai ce ya cire, me aka ce, ya cire tallafi. Shi tallafin mai ba, ina ganin wanda bai fahimta ba ne bai fahimta ba. Ba abu ne wanda zaka ce yanzu zaka zauna ka ce kas.
Yawwa, to amma kuma ai kamar a jawabinsa na rantsarwa ko karɓar rantsuwa, a nan ne ya yi magana wadda ake ganin ita ta firgita 'yan kasuwa gaba ɗaya Najeriya, ta kasance babu fetur nan aka rufe, saboda ya ce a mulkinsa babu tallafin man fetur. Daga nan wasu ma suna cewa kafin ma ya sauka daga kan wannan mumbari, wasu gidajen mai a Legas suka fara rufewa.
Ai da ka saurare ni ka ji abin da zan faɗa. Yana kan mumbari na rantsuwa. Ka dai san abin da aka ce doka ce ake yi. Doka ce fa, an yi doka, majalisa ta sa hannu, sannan shugaban ƙasa ya sa hannu. Ai kaga me ake cewa, duk abin da ya zama doka ai ba zai iya yi shi kadai ba. Wannan abu ne ba wai ni da man dai me ake cewa, na faɗa dan ina ga mun yi magana da kai akan maganar tallafin man fetur. Tallafin man fetur wani abu ne wanda ake cutar da ƙasar nan, ake danne na ƙasa, ake azurta wasu a gefe. Saboda haka ni daman bana goyon bayan wannan tallafin man fetur. Ni daman ra'ayina bana goyon bayan, saboda yadda abin ya taho, kuɗin mu ne ake iba, ake ɗauka ana bayarwa a sau mai a zo a sayar. Saboda haka waɗannan kuɗin gara a yi mana wasu ayyukan da su. Kuma wannan doka aka yi a majalisa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu ya soke tallafin man fetur. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya sa hannu ya soke, amma Bola Ahmed Tinubu yaushe majalisa ta zauna ta kai masa takarda ta ya soke? Shi da ya zo abin da ya faɗa shine ba sauran tallafin man fetur. Babu daman da ya zo babu. Saboda haka idan ma ya ce zai yanzu, sai an zauna an yi doka. Ba shi ba ne ya cire. Muhammadu Buhari ya ga shugaban kasa, ina ga ma tausaya min Bola Tinubu yayi, saboda shi ya san kakanin kayan da ake. Saboda yanzu a wannan ɓangaren da ake magana, a wannan ɓangaren tallafin man fetur din, abin da ake bin Najeriya naira biliyan 24,000. Wannan me aka ce alƙalman da me aka ce rahoto ya fito, abin da ake bin Najeriya a wannan ɓangaren.
Haji Dauda, kamar waɗannan alƙalma daga ina suka fito?
Yauwa, na ce me aka ce alƙalman da suka fita na yanzu, abin da ake bin Najeriya a wannan ɓangaren wannan tallafin man fetur din naira biliyan 24,000, ma'ana triliyan 10, triliyan 24 kenan. A wannan ɓangaren fa kawai ake bin Najeriya na wannan karɓar kuɗi a ran me aka ce a ranci kuɗi a bawa wayancan masu sawo mai dan tallafin man fetur. Saboda haka wannan ba mu da buƙatar wannan abin din. Duk na me aka ce duk duniya na faɗa, ni ka bari riƙa magana mana. Duk duniya na faɗa ba wata ƙasa da take sai da mai da arha. Duk duniya ba wata ƙasa mai sai da mai da arha kamar Najeriya har yanzu da ake magana. Har yanzu nan da ake magana, duk duniya ba inda ake sai da mai da arha kamar Najeriya. Ba wai ina kare Buhari ba ko kuma ina kare Bola Ahmed Tinubu. A'a, wannan abin da aka yi, wannan abin da Buhari ya yi shine daidai na maganar tallafin man fetur nan mu haƙura da shi. Saboda idan an duba, idan kai duba mai aka 85 masu amfana ba talakawan ƙasar ba ne. 85 a cikin me aka a cikin 100 ba su suke amfana da tallafin man fetur ɗin ba. Saboda haka me aka cewa gara a mana me aka cewa titunan mu, a mana gadojin mu, a mana damadamai, a mana duk abubuwan da za su taimake mu su me aka cewa su tallafi rayuwar mu. Da a zo ana iba kuɗi ana ba waɗansu mutane wanda kuma man ma da suka dama suke yi, ana ba da tallafin ma sai abin da suka ga dama. Gidajen man gwamnati ne kawai ake ɗaukar.
To Haji Dauda, Haji Dauda, wasu kuma suna ganin kamar ma shi magana ta Bola Tinubu a ranar da aka rantsar da shi, wasu suna ganin maganar kamar subul da baka ne, saboda ba karanta yake daga takarda ba, kasancewar kuma a tsarin gwamnatin tsohuwar gwamnatin shugaba Buhari sai a watan Yuni ne, in ji ƙungiyar Ipman, ƙarshen watan Yuni ne wannan tallafin man fetur zai ƙare. Anya ko ba za a ce lallai shi ma Tinubu bai buƙace haka ba ne ba, subul da baka ne, tunda ba daga takarda ya karanta ba?
Ai Zaradini, babu tallafin man fetur da fa bai same shi ba ne. Ina ganin wani bai gane Hausar da ake nufi ba. Babu, ba sauran tallafin man fetur, babu.
Man fetur nan babu tallafin shi, daman can babu. Mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari, yan majalisu suka yi doka suka kai masa kuma ya sa hannu. An cire tallafin man fetur wata me ya watanni 4 ko 5 da suka wuce. Saboda haka wani ba zai fahimci abin da ake nufi ba. Sai ya ce yanzu ne Bola Tinubu ya zo. Ina so me ya sanar da mutane akwai abin da Bola Ahmad Tinubu zai iya yi yanzu yanzu. Akwai kuma abin da dole sai an taba wani an wani magana a da wani da wani za a yi. To yanzu kuma shikenan sai mu ci gaba da ciwo bashi muna ba waɗansu mutane da ya kace wasu yan zirari. Ni na san Bola Ahmad Tinubu me yake cewa bakin gwargwado ya san yadda zai da mutanen nan. Ya san yadda zai da su. Maganar ka rufe gidan manka ko kai kaza, in za ka yi kai, in ba za ka yi ba shi ya san yadda zai, insha Allah zai bakin gwargwado. Kuma muna ta'adda kamar yadda Allah ya bashi wannan shugabanci, Allah ya riko da hannun shi. Duk wani dan tashi me ya ga dan tada zaune tsaye, in ma yana yi ne dan a ce Bola Tinubu ya cire, to wannan kowa ya me ya kowa ya sani, kuma duk mai hankali zai fuskance ni wannan abun.
Amma Haji Dauda,
Da haka ce, dan Allah tsaya ka bari ni in magana ta mana. Kai da an yi magana sai ka zuro baki, sai ka bari ni ma in yi nawa tukunna, sai ka bar naka amsa maka. Wannan abun ina so in tabbatar maka da shi, ba Bola Ahmad ba ne ya cire tallafin mai.
To ƙarasa.
Mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari, former president, shine yan majalisu suka yi doka suka kai masa ya sa hannu aka cire tallafin man nan. Tun wancan lokacin da ake yi, shi mai girma Muhammadu Buhari shine yake lallabawa, yake rantar kuɗi yana biyan wannan abu din, yana biyan wannan subsidy na mai. Saboda haka yanzu Bola Ahmad Tinubu ya zo, daman bashi ake ci ana ci me yake ci ana biya. A in ba me yake ta a inda bashin nan yake an kai limit din da ba za a iya cin bashin ba yanzu a biya.
Amma Haji Dauda, A wannan gabar dole in shigo abinda kuma mutane suke cewa, wasu ma sun fara cewa anya kuwa ina ma da ma shugaba Muhammadu Buhari zai dawo, tunda shi a lokacinsa bai yi furci irin wanda Bola Tinubu ya ba a ranar farko na cewa daga ƙarƙashinsa babu fetur, babu tallafin man fetur, wanda a yanzu furcin Tinubun ya sa wato litan man fetur ta haura 500 a mai arha kenan, inda a Ibonyi kuma ake saida 1,200.
A biya wannan tallafin man. To bismillah faɗo.
Wasu na ganin a tarihin Najeriya ba a taɓa haka ba. Ina alkawarin kyautata rayuwar mutane da Bola Tinubu ya
Ai a tarihin Najeriya ma ba a tarihin Najeriya ma a tarihin Najeriya ba a taɓa shugaban ƙasa irin Asiwaju ba. Gogagge wanda komai da ka sani bakin gwargwado yana da ilimin shi. Me ya kace kuma insha Allah me ya kace mutanen Najeriya kamar yadda muka yi mai kyakkyawan zato, muka dake, muka jure, muka zaɓe shi, wallahi in Allah da za mu ci amfanin Bola Ahmad Tinubu. Na farko dai da ya zo ba magana tsaya ka ci dan saurara.
To amma Haji Dauda, yanzu yanzu maganar
Da ya zo wannan hidimar ba tallafin man fetur, yana zuwa kawai sai ya fara kan maganar nan, babu sauran tallafin man fetur, babu ne a gurin. Saboda haka ba magana ya yaudari mutane ya ce a'a akwai, babu. Saboda idan ya ce za a yi abu ne wanda ba mai yiwuwa ba ne. Ana cin bashi kuma lokacin aka ce limit din bashin ya kare, miliyan dubu biliyan 24,000 ake bin Najeriya a ɓangaren tallafin man fetur na subsidy. Saboda haka idan ka ci gaba da me aka ce wannan fa me aka ce a watanni 4 kenan ko 5 ko 6, in kuma aka ci gaba da yi nan da wata wata 4 na me aka ce kuɗin za su zama.
Yanzu 'yan Najeriya da suna sayan wato litan man fetur ɗin nan ƙasa da 400 suna kuka, to yanzu kuma ana maganar sama da 500 ne. Shin a kai a ganin ka ɗan Najeriya wanda ya ɗauki ɗan yatsansa irin wannan ya dangwala wa Bola Ahmad Tinubu domin yana ganin rayuwarsa za ta kyautata, kana ganin a yanzu wannan furucin na Bola Ahmad Tinubu zai sa shi farin ciki?
Ai duk wanda ya fahimci Bola Ahmad Tinubu, musamman ma wanda ya zaɓe shi, to wallahi sai ya mai kya fahimta. Na farko dai ba zai ma ƙarya ba, ba zai ce ma zan yi ba zan yi ba. Shi yasa da aka zo gurin campaign ba fitowa ba ne kai magana ka ce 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 zan yi kaza zan yi kaza. Ai abin da ƙarya, abin da ka san ba za ka yi ba za ka iya yi ba. Amma da ya zo ya ga wannan abin ya ce wannan ba zai yiwu ba, kuma dole ne bai bacin gwargwado na matsayin shi na shugaba na ɗora jama'ar ko kuma mutanen da Allah ya ɗora masa nauyinsa akan daidai. Wannan hidimar ba mai yiwuwa ba ce. Idan an ce a yi ta cin bashi, wata ran sai an rasa abin da za a yi bashi. Haka muka me aka ce, haka muke ta ba da shawara. Duk abin da ya kamata na daidai ne. Lokacin da Buhari ya zo ya rufe boda, mu muke goyon baya, mu muke cewa bodan nan a rufe don mu nemi abinci da kanmu. Duk abin da aka yi, duk wanda ya fahimce ka har ya zaɓe ka, har ya fahimci kai wane ne, kowa ya san waye Bola Ahmad Tinubu bakin gwargwado. Lagos, me ya kace, Lagos kada kasa ce ita kanta. Saboda haka abubuwan da ya a Lagos da daɗi da rashin daɗi har aka zo yanzu daɗin ake ji. Ina ganin wannan abin zai ninka, zai ninka, zai ninka su a Najeriya. Saboda haka mu ba shi dama. Maganar tallafin man fetur babu shi.
Ba kuma shi ya cire ba. Ai shugaba ne kawai abin.
Amma baka ganin kamar shi Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki wannan mataki da gaggawa haka, irin bai yi nazari sosai ba, ya kawo masana tattalin arziki sosai da za su ba shi isasshen shawara akan abin da ya kamata ya abin nan?
Kai ma dai hanzu ba gane abin da ke nufi ba. Na ce maka dokan nan ta man nan ba shi ya sa ba. Mai girma Muhammadu Buhari shi ne.
Eh, to amma kuma kamar furucin nasa, tasirin furucin nasa jama'a suke ta magana tunda furucin nasa ne.
Ka gane furuci ba abin da ake magana, ya zo ya ce babu sauran tallafin man fetur. Babu sauran tallafin man fetur nan bai zo ya same shi ba. Babu akan doka. Yanzu idan ma zai ba da tallafin man fetur, sai dai in a shi zai ɗauka ya bayar, ko kuma ya koma majalisa a yi doka ta a mai da tallafin man fetur sannan a sa. Amma already yanzu doka ce aka yi, kuma dokan nan Buhari ya sa hannu an cire tallafin man fetur. Mai girma Muhammadu Buhari ya sa hannu an cire tallafin man fetur. Saboda haka idan ka zo ka ce Bola Tinubu ya koma, to sai an koma majalisa an ƙara yin doka na a zauna a mai da tallafin man fetur.
Adawa waɗanda ba su zaɓe ku a zaɓen da ya gabata ba za su ce dama irin abin da suka ta ankarar da 'yan Najeriya kenan, su kaucewa zaɓen Tinubu, gashi yanzu sun zaɓi wanda zai fara cutar da su da manufofin gwamnati.
To in banda abin ka wanda yake adawa an kashe garo ma ya ce ka tada kura, ina ruwan shi? Ai dukkan in ka ce mai adawa ka bar shi a gefe, duk abin da kai ba daidai za ka yi ba.
Baka ganin kamar mutane za su ta cewa me yasa Dauda Kahutu Rarara yake goyon bayan manufofin gwamnati na tsawalawa, tunda a baya ma manufofi na Buhari ka goyi bayan su?
Ka san Ka san wancan karan da muka zo lallaɓawa ma ya sa lallaɓawa wani abin ba daidai ake yi ba, an bayyana ka gani kai gwamnati ne sai ka bar shi sai a ci gaba da yi. Shi yanzu wannan mutumin da ya zo, ya zo da blueprint din shi. Blueprint nan da ya zo da shi, duk abin da yake ganin zai taimaki tattalin arzikin ƙasar nan shi zai yi. Saboda haka idan ya ga wannan abin shi ne zai ƙara shigo, me ya zai ƙara taimakon mu me a cikin wannan yanayin da muke ciki, shi ne daidai, to shi zai yi. Dan me aka duk shawarar da zaka bashi zai tattara me aka zai tattara masana ne ya ce ga abin da ya kamata a yi, idan an yi haka za a samu mafita. Saboda haka na san duk abin da zai yi yana yin shi ne da masu ilimin abin.
Kana ta magana sai an yi haƙuri an yi abin nan haka, wasu kuma suna cewa to shin haka yadda kuka yi ta gaya wa mutane su yi haƙuri da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta wuce za a sha jami'a, haka ita ma gwamnatin Bola Tinubu ko mako ɗaya ba a cika ba za ku fara a yi haƙuri har shekara 4 masu zuwa in an gaggauta an yi 8.
Gwamnatin me yake cewa gwamnatin Malam Bola Ahmed Tinubu muna tare da kai yanzu in Allah yarda, kuma insha Allahu za ka ga abin da za ta kawo. Wallahi ni da kai ɗin nan za mu yi dariya, tunda dukkan mu ɗin nan muna buƙatar ya kace muna ƙaunar Najeriya, muna son jama'an Najeriya, muna son ci gaban Najeriya. To wallahi insha Allahu za ka ga ci gaban da wannan gwamnatin za ta kawo. Saboda haka na ga maka wannan gwamnati gwamnati ce wadda shi wannan mai gwamnatin alhamdulillah Allah ya isan masa, Allah ya taimake shi. Na farko ba wani abu yake nema ba, ƴaƴan shi ba wani abu suke nema ba, ƴan uwan shi ba wani abu suke nema ba. Duk wani wanda yake zagaye da Bola Ahmed Tinubu, daman Allah ya riga ya rufa masa asiri. Shi yanzu jam me ya kace ƙasar ce a zuciyar shi, shi kawai ya zo ya taimaki ƙasar ne ba wai ya samu kuɗi ba. Saboda haka to babban daraja da muka samu ta yanzu, wadda ita ce wadda muke ganin ba a taɓa samu ba, a yi shugaban ƙasa wanda ba shi da buƙatar komai, duk abin da Allah yake a duniya ya masa. Kuma yanzu gashi Allah ya zo ya bashi ƙasar mu. To shi yanzu mu fatan mu shine Allah ya ƙara tusa masa san ƙasar nan, kamar yadda Allah ya tusa mai san ƙasar nan ya nemi shugabancin ta, kuma Allah ya bashi, to Allah ya ƙara tusa mai san ƙasar nan, kaga abin da zai faru. Eh, shi baya buƙatar ₦5. Me aka ce matar shi bata buƙatar ₦5 dan ta gina gida ko ta sai mota ko ta me aka ce ko ta taimaki yan uwanta, duk ta gama wannan. Saboda haka ƴaƴan shi kowanne ɗan shi a ciki a yanzu da ake haka biluniya ne. Saboda haka kawai abin da ya rage mana mu ta addu'a Allah ya ƙara cusa musu san ƙasar nan dan su taimaki wannan ƙasar, amma su ba wani abu suke nema ba.
A baya bayan nan kuma ita wato babban bankin Najeriya CBN ya fito ya musanta rahoton Daily Trust da ya ce Bola Tinubu ko gwamnatin Bola Tinubu ta karya darajar naira. Shin da wannan batun na kwan gaba kwan baya da ake samu da kuma irin batun tallafin man fetur ɗin nan, baka ganin kamar akwai ɗan matsala da ita shi salon mulkin Bola Tinubu na a cewar a gwamnatinsa tun kafin ma a je ina an fara kwan gaba kwan baya?
Shi na maka magana nan na ce maka harkar me aka ce mulkin Bola Ahmed Tinubu da ya zo, sabo gwamnati ta zo. Dole idan ta zo tana dubawa ina ne me aka cewa ina ne kuiba kuiba, ina ne tsakiya, kuma ina ne Gefe gefe ina ne kuma me aka ce wani layi kuma ya kamata a bi wanda za a fita? A yanda ake tafiya daidai ɗin nan yayi ko bai yi ba? Nan nake cewa me ake cewa muna so kwanan nan za mu fara zanga-zanga akan magana kuɗin stamp duty. Kaga wancan gwamnatin ta wuce. Akwai me ake cewa akwai magana da Gudaji Kazaure akan magana stamp duty. Kwanan nan muke so mu fara zanga-zanga akan wannan kuɗin stamp duty, ina suke? Saboda kuɗin stamp duty an ce an rasa inda suke. Saboda haka mu yanzu za mu yi zanga-zanga akan Gudaji ya dawo, a zo a kira gwamnan ne ya kasa gwamnan Central Bank ya zo mu ji wannan kuɗin stamp duty a ina suka makale. Wannan tambaya da kake mun tambaya ce wanda shi Bola Ahmed Tinubu me ya ce an ce ya zauna da shi gwamnan banki. Saboda haka duk abin da ya gaya masa da rahoton da ya ji, matakin da zai ɗauka wanda shine zai ɗora ƙasa akan daidai insha Allah. Ba zai ɗauki wani mataki wanda zai yaudari 'yan Najeriya ko kuma ya ce kaza ko ya ce kaza ba. Shi yasa a wannan gaban muka ce insha Allah a wannan satin ko sati na gaba muke bibiyar mu yi ƙoƙari mu yi zanga-zanga akan Bola Ahmed Tinubu ya kira gwamnan banki, ya kira Gudaji a cikin sa ta ɗaya. Tun wancan lokacin Buhari mun yi kira akan Buhari ya kira gwamnan banki kuma ya kira Gudaji. Dole sai an ta ɗaya a cikin su, ko dai Gudaji ya ƙarya ko kuma gwamnan banki ya yi ƙarya, ina kuɗin stamp duty suke? Saboda haka wannan muna nan muna shirye-shiryen mu na yadda za mu yi zanga-zanga akan a kira gwamnan banki a tambaye shi a fito da kuɗin stamp duty. Wannan kuɗin yana ɗaya daga cikin kuɗin da idan an fito da su za su taimaki wannan ƙasar a wannan karan da ake neman kuɗi. Yanzu an ce ana bin mu a ɓangaren tallafin man fetur, ana bin mu naira biliyan 24,000. Wannan bashi aka ci aka tallafa aka ci akan subsidy aka ba da na tallafin man fetur. Dan me za mu zauna haka? Ga kuma kuɗi can guda tana cewa triliyoyi da yawa a gurin shi gwamnan banki wanda ake magana kuɗi ne na stamp duty. To wannan za mu fito mu zanga-zanga a dawo da waccan magana, shi gwamnan banki ya fito ya yi bayani kafin ya tafi.
Amma shi Tinubu ya gaya muku cewa zai binciki wannan zargin na Gudaji?
A to in ma bai faɗa ba, ai mu sai mu gaya masa. Akwai wata magana da aka yi a baya. Magana ya kace shi Gudaji ya ce lallai lallai akwai kuɗi triliyoyi da yawa. Saboda haka gwamnan banki ya zo ya bayanin wayannan kuɗin. In kuma Gudaji ƙarya yake, to sai a hukunta Gudaji saboda kada wani ya ƙara yi ma wani ƙarya irin wannan. Saboda ya kace wannan ƙaryar da aka yi, ƙaryar da Gudaji ya sa shugaban ƙasa Buhari, ka gane, ya sa manyan mutane ne na ƙasar nan, kuma duk ya sa su a matsayin shaida. To haka idan yayi wannan nan gaba sai ya ƙara yadda. To dole ne ya ga cewa mai girma Bola Ahmed Tinubu.
Amma wannan kuma ba zai zama kamar bita da kulli ba ne ba kuke son ku yi wa shi gwamnan babban bankin, ganin cewa ya bauta wa Najeriya har ya kawo wannan tsari na sauya fasalin kuɗi, wanda ku dama tun a lokacin ɓangaren Bola Tinubu kuke ganin kamar yayi ne don ya hana ku cin zaɓe.
Ai dama ana Dama ana bita da kullum ma, dama ana bita da kullum mu sai mu masa. Ai ya cancanta masa bita da kullum ma, in ma bita da kullum ne. Ba magana bita da kulli, cewa muka ai magana ta gaskiya. Sauya kuɗi da yayi ai bai hana muka ci zaɓe ba.
Menene dalilin da yasa za ku masa bita da kullin?
Ya sauya kuɗi amma bai hana Bola Tinubu ya ci zaɓe ba. Ka gane, duk wani nuku-nuku da aka yi a hana shi a tara nan, a tara nan, ba abin da ya hana. Gashi dai waɗanda me aka ce ba sa so ya cin ya ci, kuma dole an bashi mulkin nan, ana ji ana gani an haƙura da shi. Kan saboda haka me aka ce gwamnan banki da shi da wanda suka haɗa baki, lallai lallai akwai wasu minista da wani PA da su waye, duk wanda suka haɗa baki su kulla kulla akan wannan hidimar ta maganar stamp duty nan. Lallai lallai sai sun dawo sun yi bayani menene ma'anar stamp duty, ina kuɗin suke. Gwamnan banki yi bayani suwa da wa da wa da wa ka ba, ko kuma suna gurin ka, ko kuma a Gudaji ne yake ƙarya har yawa Buhari ƙarya. Aikin mutunci ne wannan, Gudaji zama Buhari ƙarya. Ya kamata Bola Tinubu ya tabbatar da Buhari mai gaskiya ne a wannan hidimar. Wannan Buhari ya naɗa wannan kwamitin, eh, kuma an yi me aka ce an yi bayanai ga abin da aka samu. Eh, to shikenan, idan ya handling shi kuma Bola Tinubu ya ɗaura akai. Magana gwamnan banki, duk abin da ya yi da munafuncin da ya yi da kulle-kullen da aka yi, mun dai ci zaɓe. Allah ya taimake mu. Gwamnan banki yana ji yana gani, yanzu ya shigo bila a matsayin shi ya zo ne yana daddukawa ya ga Bola Ahmed Tinubu, kuma ya duka, kuma shi ya karɓe shi tunda shi babban mutum ne, dan siyasa ne, ba ruwan shi.